To ai bayan da ma za a buƙata ta biya. Yanzu misali yana deputy gwamna, sai aka zo aka ce ga slot na ma'aikatan gwamnati, kai ka san ba za a bashi ba.
Me yasa?
A tunda baya tare da gwamnatin, ba za a bashi ba. Abin da zai karɓa albashinsa, abin da zai karɓa allowances ɗinsa, amma zancen wani abu da zai zama to ta goma shi a wannan gwamnatin, kai ka san ba zai same shi ba. Saboda haka su kansu mabiyansa, masoyansa, masu son ci gabansa suna ta maganganu. Idan ka shiga social media za ga suna ta maganganu, ya kamata mai gidan Comrade Abdulsalam ya dawo tsagi guda ɗaya domin ya raba musu tunani. To saƙon da nake tafa da shi a yau shine sako ne na jan hankali da kuma ba da shawara wa mai girma a mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, duba da dambaruwar da ake ciki. Idan ka kalli yanayin siyasar da ake ciki a jihar Kano, yanayi ne wanda sakamakon dawowar mai girma gwamna cikin jam'iyyar mu ta APC an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, an samu haɗin kai, an samu curewa da dunkulewa da mulmulewa a guri ɗaya. To ita kuma tafiya ta siyasa yana da kyau ka san da wa kake tafiya, da waye a gefenka, hagu da dama, kuma su waye suke taimaka maka. Shi mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam bai taho ya biyo mai girma gwamna ba a matsayin mai girma gwamna, a matsayinsa na mai gidansa. Duk da joint ticket ne aka zaɓe su tare, amma shi gwamna shine mai gidan Comrade Aminu Abdulsalam a wannan tafiyar. To ya kamata da a ce lokacin da mai girma gwamna ya taho jam'iyyar APC, shi ma a ce ya biyo shi, amma sakamakon bai biyo shi ba, to ina ba shi shawara abin da ya kamata da shi a matsayinsa na wanda ake ce masa comrade, kuma wanda ya san mecece demokradiyya, kuma menene zamantakewa, kuma menene ci gaba da zaman lafiya, to ya ajiye wannan mukamin a gefe, ya sauka, ya bar wannan jam'iyyar, ya koma inda ya ga ya dace da shi.
Amma zamansa a jam'iyyar NNPP, gwamna yana a jam'iyyar APC, ai baya bai saba doka ba, kuma tun da ka yarda demokuraɗiyya ake, hakan zai ba shi dama ya ci gaba da gudanar da aikinsa na gwamnati.
To ita demokradiyya kamar biki ne. Duk wanda ka gan shi a gidan da kuke taro na biki, gayyato shi akai. Duk wanda ka gan shi dan taya barka ne, duk wanda ka gan shi dan sanya alheri ne. Amma shi Comrade Aminu Abdulsalam a wannan tafiyar baya ɗaya daga cikin wannan tsarin, baya ɗaya daga cikin wannan jerin. Shi ba dan sanya dan fatan alkhairi ko wani abu ba ne, tunda yana jam'iyyar NNPP, tunda mai gidansa ma Madugu ɗungurungum ya bar jam'iyyar ya koma ta jam'iyya, to dan yayi biyayya ya gwada yana tare da Madugu da yan jam'iyyar NNPP, sai ya tafi sukutum ya koma jam'iyyar ta NNPP, sai ya fi samun nutsuwa, ya fi samun kwanciyar hankali da gabatar da abubuwansa na siyasa. Su kansa mabiyansa sai kar ya raba musu tunani, domin zaman sa jam'iyyar APC wasu mabiyan za su kalle shi a munafiki, wasu mabiyan za su kalle shi a matsayin yayi tsayuwar gwaman jaki, wasu ba su kalli kamar ma bai san siyasa ba. Amma tun da baya tare da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, to sai ya bar shi ya koma jam'iyyar da yake ganin zai samu nutsuwa. Wannan abin da ya kamata gare shi kenan.
Amma kasancewarsa a jam'iyyar NNPP kuma a matsayinsa na mataimakin gwamna, zaɓarsa aka yi ya kawo wannan mataki, da shi da gwamna dukansu tare. So ba laifi ba ne nake gani idan ya kasance tare da mai gidansa wanda shi ne sanadiyar zuwansu kujerar. Shi dai tun da shi ya zaɓi ya kasance tare da ku, abu kowa ya ci gaba da gudanar da aikinsa na gwamnati a haka.
Wannan maganar ka faɗa haka ne, ba laifi ba ne. Constitutionally ba laifi ba ne, amma a siyasance laifi ne, domin a yanzu ba wani abu da za a gudanar tare da shi. Ba zai shiga council ba, domin mai girma gwamna ba zai samu nutsuwa ba, kwamishinoni ba za su samu nutsuwa ba, yan majalisu ba za su samu nutsuwa ba, permanent secretaries ba za su samu nutsuwa ba, ba wani director ya samu nutsuwa ya aiki da shi, saboda baya tare da wannan gwamnatin. Ita kuma wannan gwamnatin
yanzu ta gwamnati kuma gashi nan yana shiga office yana gudanar da ayyukan gwamnati.
A to office ne ma sai ya shiga office ai. Shiga office ba shi da kana tare da gwamnati ba, malam. Abin da ake nufi da kana tare da gwamnati, ya zama to 100% kana tare da ita, ka samu total submission to wannan gwamnatin. Amma idan ya kasance kai kana wata jam'iyya, gwamna yana wata jam'iyya, kai ka san akwai keleg a cikin wannan tafiyar, kai ka san akwai me.
Gwari-gwari jam'iyyar ku ta APC kenan ba za ta iya jure irin wannan adawar ko hamayyar ta siyasa ba, a ci gaba da tafiya da mataimakin gwamna da gwamna ba jam'iyya ɗaya ba kenan ko?
Kai ka san jam'iyyar APC ita ce wata take jajircewa, take kuma tsayawa ta amince ta kuma yadda da duk wata adawa. Idan ka lura, ba irin abin da Kwankwaso bai gaya jam'iyyar APC ba. Ya ce shi Tinubu kansa yana tafiya yana fitsari yana kashi, famfas ake saka masa. Jam'iyyar APC ta jure. Ya ce wa mai girma Abdullahi Umar Ganduje, ya ce masa tunkuza, amma ya amince ya jure. Ya ce kaza, ya ce kaza. Jam'iyyar APC jam'iyya ce take jura adawa. Amma abin da ke so da kai a nan shine dole a shawarance, a zamantakewa, a abin da ya kamata, idan bana tare da kai to sai in bar layinka.
Ma zaɓarsa aka yi, al'ummar da yake wakilta su kuma ya zai sarayar da buƙatarsa?
To ai bayan da ma za a buƙatar ta biya. Yanzu misali yana deputy gwamna, sai aka zo aka ce ga slot na ma'aikatan gwamnati, kai ka san ba za a bashi ba.
Me yasa?
A tunda baya tare da gwamnatin, ba za a bashi ba. Abin da zai karɓa albashinsa, abin da zai karɓa allowances ɗinsa, amma zancen wani abu Da zai zama to ta goma shi a wannan gwamnatin, kai ka san ba zai same shi ba. Saboda haka su kansu mabiyansa, masoyansa, masu son ci gabansa suna ta maganganu. Idan ka shiga social media za ga suna ta maganganu, ya kamata mai gidan su Comrade Abdulsalam ya dawo tsagi guda ɗaya, domin ya raba musu tunani, ya raba musu hankali. Ya kamata kuma a matsayinsa na jagora ya tsaye da tunaninsa a guri ɗaya. Mutum ne mai ilimi da hankali. Ya kamata in bana wannan layin fa bana layin.